Zafi kunci za ya kare ni, kullum kuka babu magani, na rasa wa zan yi wa gunaguni, in samu sauƙin ya tare da ni, ko tafiya nake sai na waiwaya.
Baba, ka yi haƙuri. Ka min abin da baka taɓa yi ba. Duk da na san kana cikin damuwa. Wallahi ni ma jiya kwana ne ban yi bacci ba saboda na san damuwan da kake ciki.
Zafin gwara mutuwa, na rasa wa za ya
Amma ka yi haƙuri. Na amince zan aure MD Baƙo. Na fasa auren mu.
Garwashi.
Ko in miki uzuri ko kar in yi miki uzuri, wannan ya tabbatar min da cewa dama tun can ba kya so na.
Dan Allah ka daina faɗa irin.
Dole in faɗa haka mana, dole in faɗa haka.
Waye wannan da Allah ki kina mana wannan?
Garwashi.
Zan yi ihu ko zan yi kuwa ko garkan kusur kai.
Sale ko kuwa.
Ke me naki dalilin da ya sa har kika zo har gida ki same mu ki gaya mana abin da babanmu zai yi?
Garwashi.
Babanmu baya ɗaya daga cikin namijin da zai ƙara aure daga nan har zuwa ƙarshen rayuwar shi.
A'a, aiko ta samu. Ai ina gida ina jin labarai. Sai na ji ana cewa da akwai waɗanda suka mutu. Ana so za a biya iyalansu fensho ɗinsu daga ratuti.
Na ji ana ta wani guda ko matan ne aka shigo min da ita, an cika alƙawari ne.
Eh, ai ka san dama auren da kuka yi auren ƴan tsana ne ko? To a sai ka je ka shiga ka same ta.
Ina gidan tsohonki dan iyayenki, munafuka annamimiya. To bari ki ji in gaya miki, duk inda kika je da Lawansi ina nan zuwa zan same ki, wallahi sai kin gane baki da wayo.
Allah na tuba, in banda Kabir ya rufa miki asiri ya aure ki. Ai da hanyar da na bi ke ma sai kin bita, kuma sai kin fi ni ma.
Na ce mu je ki yi wa babanki bayani akan wannan sabon saurayin da kika samu. Ko baki ji ba?
Eh?
Wace ce Mardiya a cikin ku?
Garwashi. Yana da zafi.
Algaita TV, nishaɗin al'umma cikin aminci.